Da ke ƙaramar hukumar Okeli ta Kudu a can jihar Delta sun kai ƙarar rundunar sojin Najeriya gaban babbar kotun tarayya da ke birnin Warri, inda suka nemi a biya su tsabar kuɗi har naira biliyan 200. Ƙarar da aka shigar a gaban kotun na ƙalubalantar matakin rundunar sojin ta ƙasa na zagaye garin da suka yi tare da cin zarafinsu da kuma zarginsu da kisan gillar da aka yi wa sojojin nan guda 17 ba tare da sun bari jami'an rundunar 'yan sanda sun yi bincike ba. Mutanen sun nemi rundunar sojin ta ƙasa da ta biya su kuɗi naira biliyan 200 sakamakon ɓata musu suna da ta yi a idan duniya. A halin yanzu dai rundunar sojin ƙasar na da wa'adin kwanaki 7 domin yin martani akan ikirarin kafin daga bisani kotun ta saka lokacin da za ta fara zamanta akan shari'ar. To anan kuma rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta tsare babbar dogariyar da ke tsaron lafiyar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. An tsare ta tare da wasu jami'an 'yan sanda da ke tsaron lafiyar tsohon gwamnan na Kogi mai shekaru 48 a duniya a sashin binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan da ke birnin tarayyar Abuja. Kaman nasu ne ya biyo bayan umarnin da babban sifetar rundunar 'yan sanda na ƙasa Olukayode Egbetokun ya bayar a daren shekaran jiya na gaggauta janye jami'an tsaro da ke gadin tsohon gwamnan. Wata majiya daga rundunar 'yan sandan ta ƙasa wadda ta buƙaci da a sakaye sunanta ta ce an kama 'yan sandan ne bisa zargin su da taimakawa tsohon gwamnan wajen kaucewa kamun hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. To anan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Mai Riga Katuka a matsayin sabuwar shugabar hukumar kasuwancin hannayen jari ta ƙasa. Wata sanarwa da hadiminsa a ɓangaren yada labarai Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Juma'a ta ce shugaban ƙasar ya kuma naɗa wasu mutane shida a matsayin jami'an gudanarwa na hukumar. Ngelale ya ce shugaban ƙasa ya buƙaci da su yi amfani da basirar da suke da ita wajen ciyar da ayyukan hukumar gaba tare da samar da tsaftataccen tsari wajen gudanar da kasuwancin hannayen jari. A wani ɓangare kuma Hajiya Halima Kyari ta zama sabuwar shugabar hukumar kula da harkokin inshora ta ƙasa NAICOM sakamakon amincewar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na naɗinta a kan matsayin. Kakakin shugaban ƙasar Ajuri Ngelale shine ya bayyana hakan a ranar Juma'a, inda kuma aka naɗa Olusegun Ayo Omosehin a matsayin kwamishinan inshora na ƙasa. Nan kuma darajar naira ta sauka a kasuwar canji ta bayan fage a jiya bayan da aka canzar da ita akan naira 1,140 akan kowace dala ɗaya, saɓanin yadda aka siyar da ita akan naira 1,000 da naira 60 a ranar Alhamis. Wannan ne karan farko da darajar naira ta sauka tun bayan shafe 'yan kwanaki tana samun tagomashi. Sai dai babban bankin ƙasa ya ce zai ƙara samo wasu tsare-tsare da za su ƙara karya dalar fiye da yadda ake tsammani. To idan kuma muka leƙa ƙasashen ƙetare, wani mutum ya bankawa kansa wuta a jiya Juma'a a kusa da wata kotu a babban birnin New York na ƙasar Amurka, inda tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yake fuskantar shari'a. Mutumin mai suna Max Azzarello, ɗan kimanin shekaru 37 a duniya, ya kasance mazaunin St. Augustine da ke Florida, inda ya shiga birnin New York a farkon makon nan. 'Yan sanda sun ce mutumin ya tsallaka wurin wanda ake gudanar da zanga-zanga da taruwar jama'a, sannan ya watsa wasu takardu sama kafin daga bisani ya zubawa a kansa mangas, sannan kuma ya cinnawa a kansa wuta. An yi amfani da na'urar kashe gobara ta karta kwana domin kashe wutar, sannan kuma aka yi gaggawar garzayawa da shi Azzarello zuwa asibiti, wanda a yanzu haka yake kwance hajaran majaran.
A ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin labaran duniyan, za ku cewa 'yan bindiga sun hallaka sojoji guda shida, sun sace kaftin yayin wani sabon hari a jihar Neja. Yayin da 'yan Najeriya suka dogara da sojoji domin kawo tsaro, 'yan bindiga ba su bar sojojin ba. Aƙalla sojoji shida ne suka gamu da ajalinsu a hannun 'yan bindiga a jihar Neja yayin mummunan harin maharan, sun kuma yi garkuwa da kaftin ɗin soja. Haka zalika an bayyana cewa sojojin Najeriya na ci gaba da gudanar da ƙoƙari wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addancin da ke fama da shi a faɗin jihar Zamfara, Neja da kuma Sokoto, inda aka bayyana.
Bayyana cewa sojojin Najeriya suna iyakacin ƙoƙarin su, sai dai mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda 'yan bindigar ke wa sojoji kwanton ɓauna, inda wani masani ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin Najeriya. Farashin man fetur da wasu suke saye a kan naira 770 a yanzu zai iya faɗuwa nan ba da daɗewa ba idan matatan mar Fatakwal ta fara sauke fetur. Ana kyautata zaton litan mai zai karye a gidan mai. Farfaɗowar darajar naira akan dala da kuma fara aikin matatun mai a Najeriya zai sa man fetur ɗin ya sauka ya koma ƙasa naira 500. 'Yan kasuwa sun bayyana cewa idan matatan man Dangote ita ma ta fara fitar da man fetur, man zai sauka ƙasa warwas. A watan Agus na shekara ta 2019 ne Malam Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya ƙirƙiro ma'aikatar jin kai da walwala a Najeriya. Daga hawan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zuwa yanzu, an gano yadda aka sace kuɗaɗe tun daga lokacin Sadiya Faruk, inda aka bayyana cewa an tattaro muku duk abin da ya faru, inda aka ce EFCC na nan na gudanar da bincike. Haka zalika hukumar EFCC ta ƙwato maƙudan kuɗaɗe a hannun wanda ake zargin. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya yi wa 'yan Najeriya albishir. Shettima ya ce yana tabbacin darajar Naira za ta ci gaba da tashi a Najeriya. Kashim ya yi wannan jawabi ne yayin da Naira ke ƙara daraja a kasuwannin Najeriya, inda ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba 'yan Najeriya za su sha mamakin ganin yadda dalar Amurka za ta faɗi warwar a faɗin ƙasar. Mutumin da ya kafa jam'iyyar NNPP ya ce ya tsallakar da Kwankwaso da 'yan Kwankwasiyya ruwa, amma suka yaudare shi. Ya faɗi yadda ya taimaki Kwankwaso da kuma cika masa burinsa a shekara ta 2022. Da yake jawabi, ya faɗi abin da ya faru, inda ya bayyana cewa 'yan Kwankwasiyya sun yaudare shi. Haka zalika ya bayyana cewa kun ci amana ta. Wanda ya kafa jam'iyyar NNPP ya faɗa cewa ya tsallakar da Kwankwaso daga ruwa, amma daga bisani ya yaudare shi, amma zai yafe musu bisa wani sharaɗi guda ɗaya. A jiya da aka fara jarrabawar JAMB, masani ya shawarci matasa kan yadda za su ci maki mai yawa. A shekarun baya, akan samu ɗalibai da dama da ke faɗuwa a jarrabawar, an gano dalilai. Ƙwararren ya ce akwai hanyoyin da za a bi wajen ganin cewa an gyara waɗannan kurakuran. Haka zalika ya yi wa matasa masu rubuta JAMB fatan alkhairi. An rufe jami'ar jihar Filato duk da ɗalibai na kan zana jarrabawa. Hakan ya biyo bayan wani hari ne da aka yi cikin jami'ar. Sai dai masana dama sun bayyana cewa hakan zai iya shafan karatun ɗalibai, amma an bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a buɗe jami'ar da zarar an kammala bincike. Matashin ɗan siyasa Aliyu Gwarbai ya yi watsi da jam'iyyar PDP da ya daɗe yana goyon baya a Najeriya, duk da yadda ya yi suna wajen kare jam'iyyar PDP a kafafen sadarwa na zamani, sai aka ji ya fice daga jam'iyyar adawar. Gwarbai ya bayyana cewa ya fita daga jam'iyyar PDP ne ganin yadda aka gaza ɗaukan mataki akan Wike, inda ya bayyana cewa ya kamata jam'iyyar PDP ta yi hoɓɓasa wajen ganin cewa ta hukunta Wike da irin abubuwan da yake jam'iyyar wanda bai dace ba. An gwabza faɗa tsakanin 'yan bindiga da 'yan banga a jihar Sokoto, mutum shida sun rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka jikkata. 'Yan sanda na ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, inda aka bayyana cewa matasa da dama sun tofa albarkacin bakin su ganin da ake samun nasara yaƙi da ake da 'yan ta'addan. Nan da wasu 'yan watanni kaɗan Najeriya za ta fara ƙera motoci da kanta har da riƙa fitarwa waje, cewar shugaban ƙasa.
To ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, Kamaluddin Muhammad nake cewa mu ci gaba da kasancewa da mu daga nan mita 93.1 akan zangon.